أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To za mu fara insha Allah, kuma za mu fara ne idan mun ga kowa yana zaune, ba ma so mu ga mutum ɗaya a tsaye insha Allah. Allah ya saka muku da alkhairi. Muna maraba da kowa da kowa zuwa wannan birni, wannan gari na Damaturu a jihar Yobe da ke arewa maso gabashin Najeriya, wanda muka haɗu domin babban taro na ƙasa na shekara-shekara da wato ƙungiyar mata masu da'awa ta ƙasa ke gudanarwa a sassa daban-daban na wannan ƙasa ɗin. Kamar yadda kuka sani, taro ne na harkar da'awa da ci gaban addini da ci gaban musulmi. Barawar haka a bara an yi a jihar Kano ko? Kafin jihar Kano an yi a jihar Gombe, haka ne? Kafin jihar Gombe an yi a jihar Adamawa? Kafin jihar Adamawa an yi a jihar Kaduna. To haka dai al'amarin yake ta tafiya. Wannan ba ƙaramin abun alfahari ba ne, abun a gode wa Allah da ya ba da damar halartan wannan taro. Shekara ta 18 ko karo na 18 kenan ana shirya wannan taro. A wannan zama wanda shine na farko, insha Allahu za mu fa'idantu sosai. Musamman za mu ji babbar lakca ta farko da za a gabatar bayan abubuwan da aka yi jiya da daddare bayan isowa na maraba da bayani game da ƙa'idoji. To yanzu kai tsaye ba kai sunkuye ba, za a shiga abin da ya haɗa mu, shine sauraron bayanai daga malamai mabambanta daban-daban, bujiman malamai da za su ɗauki maudu'ai da suke da alaƙa da rayuwarmu ta addini, rayuwarmu ta tattalin arziki, rayuwarmu ta zamantakewa, rayuwarmu ta da'awa. A wannan zama muna tare da babban malami kuma ɗan gari, son of the soil, Farfesa Adam Muhammad Abubakar, wanda waɗansu ko in ce mafi yawa an san shi, ana ganinsa, ana ganin programs ɗinsa a talabijin na sunna. Profesa Adam, ba zan yi bayani mai tsawo a kansa ba. Mutum ne mai ƙoƙari, bawan Allah, kuma malami a jami'ar jihar Yobe a ɓangaren wato nazari da darasin addinin Musulunci, Islamic Studies. Sannan kuma ya riƙe mukamai da yawa a wannan jami'a ɗin da wasu wurare. Ya yi darakta na santan nazari kan Alƙur'ani, ya yi kaza, ya yi kaza da sauransu. Malamin jami'a dama kun san kamar da nake faɗa wani lokacin, wani bawan Allah ya ce ita jami'a an samo sunanta ne daga jarmiya. In kana koyarwa a jami'a to kullum kana shan jarmiya. Ba ji sunan yayi kama ba? To in ka girma Kano na ka kai wani mataki na ƙololuwa, to kullum miyanka sai ka sha da farfesu, shine ka zama farfesa kenan. To shine farfesa muke tare da shi. Malam yana da digiri, yana da masters, ya yi digirinsa a Jami'ar Musulunci ta Nijar, ya yi masters, ya yi PhD, kuma ya ƙara PhD. Shi abun ya masa yawa, PhD sa ma guda biyu. Sannan kuma profesa ne a ɓangaren Islamic finance, wato abin da ya shafi harkar hada-hadar kuɗi a mahanga ta musulunci, ɓangaren Islamic banking, ɓangaren Islamic capital market da insurance da sauransu. Sannan kuma malam marubuci ne, ya wallafa takardu masu yawa, ya buga a manya-manyan journals na duniya da na cikin gida, ya kuma wallafa littafi ko littattafai da dai sauran abubuwa da ya yi masu yawa, wanda ba sai mun tsawaita da yawa kan bayani game da shi ba. Yana cikin mutane kaɗan da Allah ya wa baiwa musamman na bincike akan ɓangaren abin da ya shafi Islamic finance. Allah ya saka masa da alkhairi.
Maudu'in da zai mana magana a kai shine ƙalubalen tattalin arziki da tsaro, mafita na gaskiya ga al'ummar arewacin Najeriya. Mun san a wannan yanki namu na arewa akwai ƙalubale daban-daban na tattalin arziki da tsaro. Mu ne a gaba a talauci tun shekaru sama da 20, sama da 30. Idan aka yi jarrabawan talauci, to jihohin da suke zuwa na ɗaya, na biyu, kusan har zuwa na 10 a arewacin Najeriya suke. A jihar Gombe na tana ciki, jihar Yobe malam tana ciki, jihar Kano na ciki, jihar Sokoto na ciki, jihar Zamfara na ciki. Kuma haka Allah ya so, haka mu kuma muka zaɓa, ko ba haka ba? Domin Allah baya son maka, baya zaɓa maka ka zauna a baya. To wannan tattalin arziki, matsalan tattalin arziki, wannan malam zai mana bayani a kai, kuma zai mana bayani alaƙarsa da rashin tsaron da muke ta gani, tun daga abin da ya ta faruwa na ethno-religious crisis, zuwa Boko Haram da ya zo ya yi abin da ya yi, zuwa abin da muke gani na kidnapping da banditry, ko ba haka ba? Shin akwai alaƙa a tsakaninsu? Kuma yaya za mu yi a matsayinmu na ɗaiɗaiku da al'umma da ƙungiyoyin addini mu ba da gudumawa wajen canza akalan al'amura a wannan babin? Ƙur'aninmu ya nuna akwai alaƙa tsakanin rashin tsaro da tsoro, in amana akwai tsakanin talauci da rashin tsaro a ayoyi masu yawa na Alƙur'ani mai girma. Kuma gashi ana mana testing ma, ko ba haka ba? Misali wanda zan bayar na ƙarshe kafin malam ya zo shine Alƙur'ani, ayoyi aƙalla zan iya tuna aya guda uku: Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Kaga kaji ju'i, kaji khawfu, suna tare kenan, ko ba haka ba? Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i, kaji suna tare. Khawfu shine tsoro, rashin tsaro. Alju'u shine yunwa, yunwa kuma talauci ne, ko? Sannan kuma Alqur'ani: wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi. Yan uwa ne, in dai akwai rashin tsaro to za a samu talauci. In akwai talauci kuma za a samu wato a talauci, kuma babban alaman sa yunwa ne. Insha Allah wannan malam dai zai ɗauko daga alifin ɗin mawdu'in har zuwa ya'un ɗinsa, daga bakaransa hannasinsa. A kasan Qur'anin Bahaushe shi daga bakara hannasi ne, Qur'anin Allah kuma daga Fatiha ne zuwa nasi, ko? Allah ya taimaka. To za mu saurari profesa cikin 'yan mintunan da ba za su wuce kaman a mintuna 40 ba ko wani abu makamancin wannan, insha Allah. Bayan nan kuma sai a yi tambayoyi in akwai, sai mu rufe. Allah ya wa malam muwafaka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، ورئيس غر المحجلين، نبينا محمد وعلى آله الطاهرين المطهرين وصحابته الهادين المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko ina mai sake nanata godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara haɗuwarmu a wannan wuni, farkon wannan wuni mai albarka, wunin Juma'a, 30 ga watan Muharram, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1447, wanda kuma ya daidai da 25 ga watan Yuli, watan 7, 2025 miladiya, a wannan babban ɗakin taro mai albarka domin wannan babban taro na ƙungiyar mata masu da'awa ta ƙasa wanda ake gudanarwa shekara-shekara, wanda bana Allah ya kaddara za a gudanar da shi a nan garin Damaturu, fadar gwamnatin jihar Yobe a cikin tarayyarmu ta Najeriya. Kamar yadda ɗan uwa Dr. Amir, One Man Committee of Youth, amma dattawan matasa, Har yanzu yana jin cewa matashi ne, amma kuma haɓar ta ƙi yadda ta nuna cewa an manyanta. Allah ya ƙara albarka a rayuwa. Maudu'in shine ƙalubalen tattalin arziki da na tsaro a arewacin Najeriya, mafita ta gaskiya na ƙara a mahangar addinin Musulunci. Ya ce zan yi maudu'in daga alifun ɗinsa zuwa ba'un ɗinsa, shi ko ya riga ya kusa shinun, don ya yi mun ai ka kai shinun, ai ni yanzu daga sadun kawai zan fara, saboda ka riga ka yi shimfiɗa na maudu'in kusan rabinsa. Idan aka yi maganar tattalin arziki, aka yi maganar tsaro, abubuwa ne da suna da alaƙa da juna, kuma addinin Musulunci ya ba wa waɗannan ɓangarorin guda biyu muhimmanci. Ayoyin da malam ya karanto mana ya shimfiɗa da su, dama su ne zan yi shimfiɗar da su, kuma malam ya riga ya karanto. Kuma dama mun ci minti 30 a cikin lokacin muhadarar, watakila ba sai na shiga na yi faɗaɗa wajen wannan gabatarwa ba, zan wadatu da wace ya yi. Alaƙar tattalin arziki da kuma tsaro ko rashin tsaro, ko alaƙar tsaro da tsoro, da tsaro da tsaro da kuma tattalin arziki, alaƙa ce ta lazimtar juna, abinda ake cewa symbiotic relationship. Ubangiji Subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani a wurare daban-daban ya yi ishara zuwa ga haka. A cikin wuraren da yake faɗa mana yanayin ni'imomin da ya yi mana, sai ya gwama waɗannan abubuwan guda biyu: alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Ma'ana, Allah Subhanahu wata'ala shi ya ciyar da mu daga yunwa, sannan kuma ya amintar da mu daga tsoro. Ma'ana, shi ya fitar da mu daga halin tsoro zuwa halin zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya kuma fitar da mu daga halin talauci da yunwa da matsala zuwa halin ƙoshi da walwala da kuma wadata. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce wanda Imamu Bukhari ya fitar da shi cikin Al'adabul Mufrad, hakanan Al'imamu Tirmidhi ya fitar da shi cikin Aljami, hadisin Salamata bin Ubaidillah al-Khatmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: man asbaha aminan fi sirbihi, mu'afan fi jasadihi, indahu qutu yawmihi, faka'annama hizat lahu dunya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya wayi gari yana amintacce a cikin gidansa ko a cikin iyalinsa ko kuma a garinsu, yana hali na ƙoshin lafiya, yana da abin da zai ci, to ya sani cewa faka anna ma hizat lahu duniya, kamar ya mallaki duniya ce gaba ɗayanta. Waɗannan ni'imomin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa a wannan hadisin ni'imomi ne masu tarin yawa, amma su da dama mukan gafala. Shedan sai ya shagaltar da mu, ya karkatar da mu, ba za mu duba waɗannan ni'imomin da Allah ya yi mana ba, sai mu dinga hangen wasu abubuwan da bai mana ba. Wanda wannan kuma alkawari ya yi tun da Allah Subhanahu wa ta'ala ya kore shi daga rahamarsa, ya nemi alfarma, fakhruj minha fa innaka rajim, ya ce ya Ubangiji, fa andirni ila yawmi yub'athun, ya Ubangiji, a ɗan jinkirta mu har zuwa lokacin da za a tashe su. Sai ya ce to ka je, an jinkirta maka, saboda duniyar ba komai bace a wajen Allah Subhanahu wata'ala. Dan da duniya tana da muhimmanci a wajen Allah Subhanahu wata'ala, ai da ba a jinkirta wa shedan ya fi kowa dadewa a cikin ta ba. Ce to ka je, an baka. Ce to me kake nema? Ya ce to alkawarin da ya yi shine thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirina. Zan zo musu ta hagunsu da damansu da gefensu guda biyu da sama, aimanihim wa an shama'ilihim, da gabansu da bayansu, sai ka tarar da gaba da damansu sun zama ba masu godiya ba.
To da dama daga cikinmu mukan fada a cikin wannan tarkon. Muna da irin waɗannan ni'imomin Allah ya mana, amma ba mu taɓa tunawa mun gode masa akan waɗannan ni'imomin ba. Ni'ima ta zaman lafiya, aminan fi sirbihi, ka kwanta a gidanka ka tashi lafiya ba komai, gobe ka tashi ka fita makaranta ko wajen aiki ko kasuwa. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce, amma sau nawa kuka tuna kuka gode wa Allah subhanahu wataala akan wannan ni'ima? Hatta waɗanda aka jarraba da ire-iren waɗannan rashin wannan ni'imomin, suka wayi gari Allah ya kawo musu ɗauki, ya amintar da su bayan tsoro. Yanzu kamar mu a nan jihar Yobe da muka shiga irin waɗannan matsalolin shekaru 8, 9 da suka wuce, Allah ya tseratar da mu, muna addu'a kada Allah ya ƙara maimaita mana. Sai mutum ya shekara ɗaya daga bara yanzu zuwa yanzu, ku tunawa ya ce na gode wa Allah akan ni'imar tsaro da ya bamu da kwanciyar hankali. Amma lokacin da muke cikin matsalar, kullum addu'ar mu, ya Allah ka kawo mana zaman lafiya, kwanciyar hankali. Amma tunda abun ya yi sauƙi, wala tajidu aktharahum shakirina. Shi kuma wannan zaman lafiyar, masu magana suka ce ya fi zama ɗan sarki. Na ta faɗar wannan maganar a wajen wani babban taro. Wani daga cikin iyayen ƙasa, sarki ya min gyara da ya zo ta'aƙibi, ya ce daga yau kada ka ƙara cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki, ka ɗauka daga gare ni, ka ce zaman lafiya ya fi zama sarki. Na ce to ranka ya daɗe, na ɗauki wannan gyaran, ko na faɗa kuma zan gyara. Sai ya faɗi dalilinsa da ya sa ya ce zaman lafiya ya fi zama sarkin kansa ba ɗan sarki ba. Wani abokin aikinsu ne da bai kama sunansa ba, amma dai mu mun sani, kuma tun da bai kama ba ni ma ba zan kama sunansa ba. A jihar ɗaya daga cikin jihohin da suka samu matsalar tsaro, suka shiga halin tsoro, ma'ana jihohinmu na Borno da Yobe da Adamawa, shi ma ba zan taskace jihar ba, kar wani ya yi ƙoƙarin kirdadowa ko sarki kaza ne ko sarki kaza ne ko sarkin waje kaza ne. Ya ce lokacin da 'yan tada ƙayar baya suka karɓi garinsa, da suka je suka kewaye fadar, suka ce sai an fito musu da mai martaba sarki, sun yi wasan kura da shi. Ya shiga duk irin siddabarun da yake da shi, ma'ana siddabasaru, duk irin dabarunsa ya yi, ba su fa tafi ba. Ƙarshe daga cikin fadawan da suke kewaye da shi, wani ya zo da wata hikimarsa ta mutanen da, ya ce to yanzu abin da za a yi, a cikin hijaban sallar matan sarki a nemo ƙatoto, a nemo zani a ɗaura wa sarki, a nemo niƙabi a maka wa sarki, yawwa, sannan sai a nemo baƙin gilashi saboda kada su gane idon namiji da na mace. A haka aka yi gayya da sauran mata gefe da gefe, sarki suka fito yana tafiya yana ɗan shi ma yanga, tafiyar mata ba tafiyar ƙasaita ba. A haka aka fitar da sarki daga fada, yayi kamar ya shiga maƙota. Aka yi dabara aka samu wata mota cikin dare aka silale, a haka ya yi masa kuɗi ya tasallalu, ya yi tasalluli, ya gudu ya bar garinsa. Da zama sarki da zama lafiya wanne fi? To wannan dalilin ya sa wannan sarki ya mun gyara, ya ce kada na ƙara cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki, zaman lafiya ya fi zama sarkin gaba ɗaya. Ni'ima ta biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mu'afan fi jasadihi, arziki na lafiya, da lafiya da zaman lafiya da abin da lafiya za ta ci. Ita ce ai wannan abin da Malam Bahaushe yake faɗa, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya ko da abin da lafiya za ta ci. To shine aminan fi jasadihi mu'afan, aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi. Zaman lafiya ya zama cewa kana da lafiya a rayuwarka ba ƙaramar ni'ima ba ce. Malam Bahaushe ya ce lafiya jari, wanda kuma wannan jari shi ma ba ma kimanta shi. Sai ka ga mutum yana da lafiya amma yana kwaɗayin wani wanda aka ba wa kuɗi aka hana shi lafiya. Wallahi akwai waɗanda suke da kuɗin da da za a ce a karɓa kuɗin a ba su lafiya su zauna da irin talaucin da wani yake fata, za su karɓi wannan Lafiyar su rabu da kuɗin saboda babu abin da zai musu. To so nawa muka taɓa gode wa Allah Subhanahu wata'ala akan ni'imar lafiya da ya bamu? Kina jin ƙanshi, za ki shiga kicin, duk irin recipe ɗin da kika yi za ki iya jin aroma ɗin. Akwai wata tana nan, duk da huwar da take yi bata taɓa jin ƙanshin me take dafawa ba. In yayi daɗi yayi daɗi, in bai yi daɗi ba ita dai haka za ta juyo. Duk turaren wutan da take tuƙaƙawa a ɗaki bata san shi ba. Babu bambanci da ta sa turaren wutar 20,000 ta ƙora shi a wuni ɗaya da kuma ɓera ya mutu a ɗakin ta kwana 7. In ta shiga duka bata sani ba, amma baki taɓa tunawa kin gode wa Allah Subhanahu wata'ala akan ni'imar jin ƙanshi da wari ba. So nawa kika taɓa tunawa kika gode wa Allah Subhanahu wata'ala akan ni'imar shakar numfashi? Akwai wanda yana da kullum sai ya sha oxygen ɗin naira 50,000. So nawa kika taɓa tunawa kika gode wa Allah akan ni'imar bayan gari? Akwai wanda da 'yar jakarsa ta tsiyayar bayan gari kullum yake rayuwa. Wata tana nan kullum da ita, an mata colostomy, daga hanji sai wannan jakar. Akwai wanda baya bawali sai an sa masa katata ta ita yake cirewa. Wani dattijo wata ran ya fashe da kuka bayan an kai shi asibiti an masa tiyata ta urological problem da ya samu, ya samu matsalar rashin fitar fitsari. Irin tsoho ne ɗan gata, yana da 'ya'ya masu wadata, da ya ce wash za a ɗauke shi a kai shi asibiti. Da aka dawo da shi daga asibiti bayan ya samu lafiya, sai ya fashe da kuka. Hankalin 'ya'yansa ya tashi, suka ce, "Baba, me ya faru?" Ya ce shekararsa 85 a duniya, Allah Subhanahu wata'ala yana ba shi damar yana yin fitsari da kansa, amma bai taɓa tunawa ya gode masa su ɗaya cewa, "Ya Allah, na gode maka akan ni'imar fitsari" ba. Amma yau wuni ɗaya Allah ya riƙe wannan ni'imar bai bani ba, hankalina ya tashi, hankalinku ya tashi. Shi yasa yake kuka yana zargin kansa a kan rashin yi wa Allah Subhanahu wata'ala godiya. Mu tuna mu dinga yi wa Allah Subhanahu wata'ala godiya akan ni'imomin da ya mana. Inda hukutu yaumihi, yana da abincin da zai ci na wannan gurin, to ya sani cewa wannan ni'imar da yake ciki fa kamar an bashi duniya ne gaba ɗaya. Idan muka duba anan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwama waɗannan abubuwan guda biyu, ɓangaren zaman lafiya da kwanciyar hankali da ɓangaren tattalin arziki, wanda kuma wannan shine alaƙar da ke tsakaninsu. Akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma rayuwa mai daɗi ta tattalin arziki da wadata. Idan aka samu ɗaya, to ana sa ran za a samu ɗaya. Idan an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a waje, to ana tsammanin cewa za a samu wadata da kuma zaman walwala ta fuskar tattalin arziki. Idan aka samu akasin haka, aka rasa wadata, aka rasa matsala, aka rasa zaman lafiya, to da wahala ba a samu abin da yake da alaƙa da talauci ba. Misali, idan akwai matsalar tsaro, ana cikin hali na tsoro, za mu ga cewa a wannan matsalar tsaron da wahala ta ba da dama a yi noma, da wahala ta ba da dama a yi kasuwanci yadda ya kamata, da wahala ta ba da dama masu sana'o'i na ƙira da sarrafa abubuwa da hannunsu su yi. To idan aka rasa wannan, da wahala ta ba da dama a je makaranta. Idan aka rasa ilimi, aka rasa kasuwanci, aka rasa aikin yi, aka rasa noma, me kuma ya rage? Ta ina za a zauna lafiya? Matashin da ba shi da abin yi kuke tsammanin ya bar mutane su zauna lafiya? Ba zai yiwu ba. To wannan yadda tattalin arziki ko yadda matsalar tattalin arziki take shafar zaman lafiya kenan. To haka kuma shi ma rashin zaman lafiyar, rashin tattalin arziki mai kyau yakan kawo matsalar rashin zaman lafiya.
Saboda manya-manyan dalilan da suke kawo rashin zaman lafiya su ne talauci da jahilci. Waɗannan tagwaye ne su biyu. Har yanzu ba a yi ittifaƙi ba tsakanin wane ne yake kawo wani. Da talauci da jahilci, wane ne yake yin wani? Yadda kaza take yin ƙwai, haka ƙwai yake yin kaza. Wa yake yin wani? To haka talauci yake gadar da jahilci, haka kuma jahilci yake gadar da talauci. Malam Aliyu, Malam Ali Aqilu, waƙarsa ta ilimi yake cewa da jahilci ɗin da talauci, duk da yake a wani wajen hauka ne, suna da zumunta makusanciya ta ƙuƙut maras jayawa. Kai hasalin magana su wa da ƙani ne, sako da sako ne wajen haifawa. Kai gaskiyar magana tagwaye ne su, 'ya'yan ciki ɗaya ne, ku daina rabawa. Don haka da talauci da jahilci idan kuma suka haɗu da rashin aikin yi, don Allah ta ina za a zauna lafiya? A ce kuma an haɗa da tiramol in suka haɗu, ga kuma mashin mai gudu a jeji wanda zai iya gudun kilomita 100 a cikin dare a cikin jeji, ga kuma duhuwa a tsakankanin mutane, ta ina za a zauna lafiya? To yadda matsalar tattalin arziki take kawo matsalar tsaro, to kuma haka nan matsalar tsaro take kawo matsalar tattalin arziki. To kuma idan aka samu magance matsalar tattalin arziki, to kuma za a samu mai raguwar matsalar tsaro. Kamar yadda idan aka samu magance matsalar tsaro, za a samu mai rabin magance matsalar tattalin arziki. Ku duba a wuraren da matsalolin nan suka faru, mutanenmu na karkara da menene takamasu? Ba noma da kiwo ba? To an kore shanun, an kore su daga gonakinsu, me kuke tsammanin su yi a wannan yanayin na mutanen gari suna cikin halin tsoro da yunwa, da ƙyar abincinsu yake isassu su a karan kansu, balle su iya taimakawa wani? To in ba abinci, ya ake so a zauna? Dan malam mai bara ya ce iya cikin babu ƙoƙon babu, ina lafiya? Dole a fusge waya, dole a dinga tsallakawa gidajen mutane ana ce musu tashi tashi ku bayar, ana tare hanyoyinsa ana cewa kwanta kwanta a ƙwace. So don haka akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin matsalar tsaro da kuma matsalar tattalin arziki, waɗanda su ne manya-manyan matsaloli da suke fuskantar mu a wannan ƙasa tamu. Waɗannan matsaloli da na tsaro da na tattalin arziki, in muka dunkule su waje ɗaya, suna da dalilan da suka kawo su, suna kuma da mummunan tasirin da suka bayar akan al'ummarmu. Kafin mu je ga bayanin mafita ta gaskiya, za mu duba wasu daga cikin matsalolin da suka kawo. Matsala ta farko, a dalili na farko da ya kawo wannan matsalar shine abin da yake da alaƙa da gurɓacewar yadda ake gudanar da al'amuran ƙasa, abin da ake cewa corruption. Wa ma adrakum ma corruption. Corruption ɗin nan ya shiga ko'ina, ya gane babu wani ɓangare na rayuwar 'yan Najeriya da corruption bai shiga ba. Idan ana tambaya a haka, sai mu ɗauka ma'aikatan tsaro, a ma'aikatan da suka samu dama a manya-manyan madafun iko na gwamnati su ne suke da corruption. Mun manta da cewa mu ma fa muna da namu corruption ɗin. So nawa ake ƙara kuɗin lissafin cefane ba abin da zai yi ba, ko mai gida ya sani ya biya, ko bai sani ba ya biya a haka? So nawa abin da aka bayar ya yi saura ake riƙewa ba tare da an sanar da shi ba, kuma ba a yi wata yarjejeniya kafin wannan ba na cewa a yafi juna, in wani abu ya saura ba sai ka tambaya ba? So nawa abin da ba shi za a yi ba za a ƙirƙiri cewa akwai shi kuma mai gidan ya bayar? Na taɓa bugawa wannan misalin, ban sani ba ko a irin wannan taron ne ko a wani. Malamin makaranta ne Headmaster, yara za su yi graduation, ya ce a tattara yara gaba ɗaya, za a yi musu hoto na bai ɗaya na graduation. A kirawo masa mai hoto. Da mai hoto ya zo, ya ce nawa nawa za a yi wannan hoton? Ya ce naira 30 30. Ya ce haba, haba photographer, Mr Photographer, tun muna yara a secondary, ajin economics ake higher the quantity, lower the price, ko? Sai yaran suna da yawa, primary 6A, B, C, D, E, ai suna da yawa. Ya ce to a ka 20 20. Ya ce to ba damuwa, ka zo gobe a fara. Ya kira form master, ya ce maza a je a tattara wa yara 30 30 kowane hoto ɗaya. Ya ce to ranka ya daɗe, shi ma ta samu. Kun ga headmaster ya ɗora nawa nawa? Da aka yi gaba, headmaster ya ko shi form master ya koma aji, ya ce kowa gobe ya kawo naira 50 50 na hoto. Suka ce to malam. Suna komawa gida suka gaya wa mamansu, suka ce to an ce akwai kuɗin hoto, nawa nawa? Suka ce naira 100 100. Ta ce, mamansu ta ce to ku jira babanku ya dawo. Ita ma ta samu tata kasuwar. Sai da ya zo ta zuba masa girki, ya fara ɗiba, ta ce ikon Allah, rayuwa girman ɗan mutum ba wuya. Ce yaya aka yi? Ta ce wayanzu yaran nan ne har za su gama firamare. Shi ikon Allah, alhamdulillah. Ce to an ce za a kawo kuɗin hoto. Ya ce nawa nawa? Ta ce 200. Da Allah, wane ne corrupt a nan? Yaran, iyarsu, mamansu, malami, headmaster? To wannan shine yadda corruption ya dabaibaye ɓangarori na rayuwarmu gaba ɗaya. Da wahala, da wahala ka samu wani ɓangare na rayuwarmu da babu corruption. Kowa yana da irin yadda yake gudanar sa da nasa corruption ɗin. Hatta a tsakankanin dattawanmu da matasanmu duk ya shiga. Wani ya ce corruption ɗin nan ya shiga hukumomin da aka kafa su don a yaƙi corruption ɗin, EFCC, ICPC. Wani matashi cikin irin wanda ba sa shan wahalar samun aiki, suna da zaɓin white collar job ɗin ma wanne za su yi, irin na can na Abuja. Aka tambaye shi bayan ya dawo daga London ya gama karatu, aka ce to ina kake so ka yi aiki? Ka zaɓa, ko NNPC, ko Central Bank, ko NDIC, ko EFCC. Sai ya zaɓi na ƙarshen, ya ce EFCC yake so ya je. Aka ce to me yasa? Ya ce to ai NNPC sai an siyar da manya tare sannan za ka ɗiba, CBN sai an tattara ka je wajen sannan za ka ɗiba, haka nan NDIC, haka nan wace ce. Ya ce amma EFCC license za a baka na kama waɗanda suka tara, in ka kama su kawai sai ku raba. To wannan shine yanayin da muke ciki. Shi tsoro a ni ban ƙarasa ba, ni ban ce tsoro ba, tsoro yawa. So don haka wannan ɗaya daga cikin manya-manyan dalilai kenan. Na biyu, rashin adalci da ke tsakankanin al'umma, musamman abin da yake da alaƙa da shugabanci. Addinin Musulunci addini ne na adalci. Ita kanta Najeriya ta ginu akan adalci ne a rubuce. Section 14 subsection 2A da B sun bayyana cewa Najeriya ce ƙasa ce da ta ginu akan tsarin demokaradiyya da kuma tabbatar da adalci ba tare da an nuna bambanci tsakankanin kowa ba. Amma wannan a takarda ne. Hakikanin abin shine waɗanda suke amfana da arzikin Najeriya wasu 'yan tsiraru ne a sama, kamar yadda wata ƙididdiga ta International Monetary Fund, IMF, a shekarar 2022 ko da 23 suka cire cewa arzikin Najeriya gaba ɗaya kashi 87, 87% na arzikin Najeriya yana tafiya ne kan 1% na population ɗin Najeriya. Da mu Najeriya miliyan 100 ne, a ce arzikin Najeriya miliyan 100 ne, to miliyan 800, miliyan 87 yana tafiya zuwa ga mutum miliyan 1.
Mutum miliyan 1 su suke cinye miliyan 87. Mutum miliyan 13, a sorry, mutum miliyan 99 da suka rage, su aka bar wa miliyan 13 su raba. Su ma kuma in ya tashi saukowa, daidai kusancinka da wannan miliyan 13, daidai yadda za ka amfana da ita. Daidai yadda kake nesa da ita, daidai yadda ba za ka taɓa jin komai a kanta ba. Shi yasa za ku ga 'yan Najeriya guda biyu, ɗaya wuni zai iya kashe naira miliyan 1, ɗaya kuma daga zuriyarsa tun da aka haife su wa walidin wa ma walada ba su taɓa mallakar naira miliyan 1 ba. Akwai 'yan Najeriya da wallahi ba su san gwamnati da amfaninta da arzikinta ba in ba polio aka zo ba ko kuma katin zaɓe. Wannan kaɗai shine inda suke sanin akwai gwamnati, amma komai su suke yi wa kansu. Na taɓa zuwa wani survey da muka je wani ƙauye lungu sosai, arewa sosai, arewacin Yobe, kusa da ward na ƙarshe daga shi sai a shiga a fita daga Najeriya a shiga Jamhuriyar Nijar. Da muka je wannan ƙauyen, akwai wani locality da muka je, wani baushe irin 'yan farautar nan ne da karnukansa ya zuba, ya ce kar mu ƙaraso. Wace wallahi kar mu ƙaraso garinsu, ba sa buƙata. Muka ce mu fa ba zuwa muka yi wani abu ba, ka tsaya ka saurare me ce baya buƙata. Tun da kuka tafi wancan kuka yi bara, ai ku ƙara dawowa ya zata mu masu polio ne, saboda baya ganin irin motar mun tafi da, irin sabon Hilux ɗin nan ne. To baya ganin irin wannan motar ta zo sai lokacin da za a ajiye 'yan polio. So ya zaci polio muka kawo. Ya ce to ta bara ma da kuka kawo ba abin da ta mana, don haka ba ma son ta bana. Sai bayan shekara 4 kuma a kai musu polling unit su dangwala zaɓe. Wannan ita ce Najeriya da muke rayuwa. Ta yaya za a magance matsalar tattalin arziki da matsalar tsaro da irin wannan tsarin? Dalili na gaba, rashin manufa a rayuwa, musamman kuma mu al'ummar arewa, musamman kuma al'ummar musulmi da suke wannan arewacin Najeriya. Yawancin mu al'umma ne da ba mu da manufa a rayuwa. Takamaimai menene muka tsara a matsayin abin da zai zama manufarmu? Yawanci ba mu da wannan. A daidai lokacin da kuma waɗanda ba mu ba a koyaushe tsarawa suke yi, shekaru 7, shekaru 8, shekaru 20, shekaru 30, yaya za a yi su mamaye mu? Shi yasa za ku gani duk inda akwai mu kaso 70, akwai waɗanda ba mu ba kaso 30, sai sun yi ƙoƙarin sun nuna cewa ma sun fi mu yawa. Saboda me? Saboda mu ba mu da manufa. Ba mu damu mu tsara me za mu yi ba. Ba mu da manufa a matsayinmu na al'umma, ba mu da manufa a matsayinmu na ɗaiɗaiku, ba kuma ma ɗora 'ya'yanmu akan manufa cewa ga abin da muka sa a gaba, kaza muke so mu yi, kaza muke so mu zama. Babu wannan a cikin lissafinmu, wanda wannan ba ƙaramar matsala ba ce. Dukkanin al'ummar da ta rasa manufa, to ta rasa focus. Za ta zama kamar tsuntsu ne a sama yana yawo a iska, duk inda iska ta kaɗa kawai ta yi da shi, bai ma san inda zai je ba. Wanda wannan yana daga cikin manya-manyan matsalolinmu a matsayinmu na al'umma. Ba ma mu da jagororin da za su tsaya su shata mana menene inda muka fuskanta nan da shekara 10, ina muka fuskanta nan da shekara 30, nan da shekara 50, a daidai lokacin da wasu suna da plan ɗin inda suka fuskanta kuma a kanmu shekara 50, shekara 100. Wannan yasa kuke ganin sai yawa kawai muke da shi, amma yawan baya mana amfani. Sai dai a zo a yi amfani da yawan mu lokacin zaɓe, kuma in an yi zaɓen babu wata manufa cewa mai za mu cimma. Yanzu tsarin Najeriya duk ba baya rubuce a constitution cewa karɓa karɓa za a dinga yi, amma akwai wannan understanding ɗin, akwai wannan fahimtar cewa idan ɓangaren arewacin Najeriya ya yi mulki shekara 8, to ya kamata bisa kara ya koma kudu su masu shekara 8. Idan kudu suka yi shekara 8 ɗinsu, sai su danne musu mana tafiya ta kai daga nan zuwa Sokoto.
To idan mu kuma muka karɓa, maimakon mu juya sitiyarin mu ma mu yi ƙoƙari mu kamo su, sai kuma mu danna reverse, mu dinga yin baya, muna cin dunduniyar junanmu. Mulkin da aka muka karɓa muka yi shekara 8, idan ka duba ka tambaya a lamba na masu riƙe da mukamai, tabbas muna da yawa, amma idan ka ce ina tasirin a ƙasa, kowa karan kansa ya sani, ba abin da aka tsinana wa al'umma. Saboda ne ba mu da manufa a matsayinmu na al'umma, kuma ba mu iya gina manufa a ɗaiɗaikunmu ba, kuma haka muke rayuwa, ba mu ɗora matasanmu akan wata manufa wacce take tabbatacciya ba. Abu na gaba da yake ƙara mayar da mu baya ta fuskar tsaro da tattalin arziki, tunda mun ce suna da alaƙa tsakankaninsu, shine a rashin tsari na tattalin arziki gamsashe, poor economic planning. Kullum wajen siyar da kayan wasu. A matsayinmu na ƙasa mun kware wajen fitar da ɗan kaɗan abin da muke yi ba tare da an sarrafa shi ba zuwa ƙasashen waje. Sannan kuma mun kware wajen shigo da abubuwan da za mu yi amfani da su, wanda wannan ba ƙaramin economic miscalculation ba ne ta hanya guda biyu. Ga ɗan uwa masanin tattalin arziki zai yi bayani. A duk lokacin da ka sarrafa kaya wanda yake raw material ne, ka ɗauke shi daga cikin ƙasarka ka fita da shi, to ka fita da shi da economic value ɗinsa. A daidai lokacin da ake buƙatarsa, daga sarrafa shi zuwa packaging ɗinsa zuwa gyara shi zuwa dawo da shi cikin al'umma, ayyuka ne fa da mutane za su yi, su ciyar da kansu, su ciyar da iyalinsu, a yi engaging matasa a waɗannan ayyukan, amma sai a ɗauke shi a fitar da shi a haka kawai. Haka kuma idan aka tashi dawo da shi, maimakon a siyo irin wanda aka ɗauko ɗin, yadda muka fita da namu raw, to in muka tashi shigowa da shi da sai mu ƙara shigo da wani raw ɗin. To amma ba haka lissafin yake ba, sai mu fitar da namu raw mu dawo da finished product. Don haka dole ma'aikatun masana'antunmu su zama sun rufe, matasanmu su zama cewa ba su da ayyukan yi. Daga cikin matsalolinmu na tattalin arziki shine rashin inganta abubuwan da muke sarrafawa. Duk abin da aka ce made in Nigeria ne, abin da muka ɗauka mara kyau ne. Shi yasa sunansa ne local, ko? Abin da aka yi a Nigeria sunansa local, na ƙasar waje fa original. Har ma 'yan boko suna wannan kuskuren, idan aka ce original ne, menene opposite ɗin shi? Local. Haka muka ɗauka, har wanda suke 'yan boko, duk ga kunan 'yan boko kuma kun yadda cewa original opposite ɗin shi meye? Local. Saboda mai local ɗinmu mara kyau ne. Idan ka je wasu ƙasashen inda suke kimanta abin da suka yi a gida, in suna gaya maka cewa wannan abun a gida aka yi shi, wallahi za ka sha daga yadda suke faɗa za ka gane cewa lalle wannan abun yana da muhimmanci a wajensu. Misali a ce waya ce, idan suka ɗaga aka ce wannan wayar, this is local, aka wakala a Malaysia, idan ɗan Malay yana gaya maka wannan abun ɗan Malay ne, zai ce maka this is local, Malay local, yana alfahari cewa local Malay, wannan local ne, ɗan ƙasar Malaysia ne, ma'ana ɗan gida ne. Kamar tsohuwa idan an kawo daddawa tana so ta ce wannan ta ƙauyensu ce, 'yar asali ce, ƙirar gida, ko ba haka za ta ce ba? Alfahari ake da daddawar ƙauye ko kuma ba alfahari ake da ita ba? To haka suke alfahari da abin da suka yi. Haka da za ka je Westminster a ƙasar Birtaniya, idan za ka ɗauko wata torchlight ko wata rediyo wacce aka yi ta a Birtaniya, za su gaya maka wannan locally made in Britain, a nan aka yi ta, 'yar asali ce, ba mara kyau ba ce. Amma muku a Najeriya aka ɗauko atamfa aka ɗaga kika ɗuba kin fara ciniki, sai kika ga cewa 'yar Najeriya aka wannan local ce, local ce, saboda me? Mara kyau ce, local ce. So wannan syndrome ɗin na local, in ba mu gyara shi ba, zai jima yana ci mana tuwo a ƙwarya a harkar tattalin arziki, wanda kuma tana da alaƙa da tsaronmu da kuma magance tsoronmu. Abu na gaba, watakila daga cikin dalilai da zan tsaya a kai ba su kenan ba, shine munana amfani da adadinmu.
Muna da adadi mai tarin yawa, musamman mu Musulmi na arewacin Najeriya. Shi yasa ko da Muslim Muslim ta zo, ta yi nasara, ta yi amfani da adadinmu, duk da ta zo da nata liabilities din, amma dai ta tona asirin masu mana runto, ko babu komai. To wannan adadin da muke da shi, muna misusing ɗin shi wajen rashin amfana da shi. Ƙasashen da suke da adadi masu yawa, kamar ƙasar China, kamar ƙasar India, da su ne manya-manyan ƙasashen da suka fi kowa yawan mutane a duniya, amfana suke da adadinsu wajen bunƙasa tattalin arzikinsu. Mu kuma amfani muke da adadinmu wajen mayar da kanmu baya. Wani lokacin ma har mu dinga amfani da jirkitacciyar fassara ta nasoshin shari'a wajen alfahari da adadin da ba zai mana amfani ba. Mutane su dinga cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi aure ku hayayyafa, zan yi alfahari da ku. Don haka sai su ta tara adadi. To wannan hadisin ai ba shi girkitacciyar fassara ce ka lissafa shi kawai akan lamba adadi kadai. Da haihuwar yuyuyu, in ji Malam Bahaushe, gwara ne gwara ɗaɗɗaya kwakwara. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya ku yi aure ku hayayyafa saboda lambar ku, ko cewa ya zai alfahari da ku? Ana alfahari da mutumin ki banza ne? Da wa ake alfahari? Allah ya kiyaye. Da za ki je kin taho, za ki taho wannan program ɗin, sai ki ga wata 'yar gidan kanin ba mahaifinki a tasha ta shiga cikin irin matasan nan da suka gurɓace, tana ɗan shaye-shaye. Idan ta zo ta ce, "Anti, a cikin ƙawayenki da za ku zo taron Women in Da'awa, dan Allah za ki nuna kin santa ki yi alfahari da ita?" In kina da ɗan canji sai ki ce, "In guje ki si biredi," shikenan, kar ma a gane cewa 'yar uwarki ce. Me yasa ba za ki amfani da ita ba? Dan ta zama ta banza. Amma yanzu last year ɗan wace jiha ne, wace jiha ce ta ci gasar Alkur'ani? Ɗan Gombe ce? To yanzu 'yan Bauchi, idan a nan akwai wata 'yar Bauchi, wannan yarinyar idan ana hira aka ce ai wacce ta ci gasar ƙur'anin nan ta iya karatu, sai ta yi ƙoƙari ta kwalmaɗo ta nuna alaƙar da ke tsakaninta da wannan yarinyar. Sai ta ce ai yayanta ya taɓa auren 'yar ƙawar ƙanwar kishiyar abokin baban maƙociyarmu. Me yasa za ta yi wannan? Na'am, ba don ta zama mutuniyar kirki ba ce? To ke yanzu baki alfahari da 'yar uwarki mutuniyar banza ba, kina kalan dangi wajen alfahari da mutuniyar kirki. Shine kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi alfahari da taron yuyuyu na 'yan ƙwaya, na 'yan iska? Wallahi ba wannan yake nufi ba. Ku yi aure, ku hayayyafa, ku zama mutanen kirki nagartattu wanda za su amfanar da al'umma, sai na yi alfahari da ku. So don haka ɗaya daga cikin matsalolinmu shine munana amfanuwa da potentials ɗin da muke da su, musamman abin da yake da alaƙa da adadi da muke da shi mai tarin yawa. Kafin a fara nuna mun lokaci yayi, wannan kaɗan daga cikin dalilan da suka kawo kenan. Kuma akwai tasirinsa akan tattalin arzikinmu, akwai kuma tasirinsa akan zamantakewarmu da zaman lafiyarmu da kawar da tsoronmu. To sai mu duba haƙiƙanin mafita da za su taimaka mana. Mafita suna da yawa. Masana sukan yi bincike su bayyana hanyoyin da za a bi wajen magance irin wannan yanayin. To amma waɗanda zan mai da hankali a kai su ne wanda za mu iya yi da ni da ku, ba waɗanda, o na tuna masa har ya ce mun saura minti 8, ba waɗanda gwamnatoci ne ko wasu ne za su iya yi ba. Daga cikin hanyoyin da za su kawo mafita a cikin waɗanda akan wannan matsaloli da muke fama da su na tsaro da tsoro da kuma gurɓacewar tattalin arziki, na farko shine mu dubi dalilan, mu magance matsalolin daga ƙasa.
Dole ne mu fara tun daga ƙasa, saboda tun daga ƙasan abin ya lalace. Daga grassroots za mu gyara matsalar tsaro. Masana tsaro suna cewa akwai formal security architecture, akwai non-formal security architecture. To idan muna so mu magance na ƙasan, ita ce idan ta lalace, non-formal ɗin sai ta kawo lalacewar na sama, ita kuma dama ba ta da yawa. Abin da yake da alaƙa da tsaron al'umma yana da alaƙa da tarbiyyarsu. Idan a cikin gida kowa ya tsare ɗansa, ya tarbiyyantar da shi tarbiyya irin ta Musulunci bisa yadda al'adunmu suke, waɗanda ba su saba wa shari'a ba, za a samu mutanen kirki a cikin al'umma. Ɗaiɗaiku ne za su zama waɗanda za su karkace. Don haka adadin jami'an tsaronmu su kuma wannan za su iya kulawa da su. Amma idan ya zama informal ko non-formal security architecture mu ta rushe, to fa irin wannan yanayin shine yake kaiwa urban banditry. Kuma babu abin da yake kaiwa wannan sama da socio-economic inequality ko disparity da ke tsakanin al'umma. Ya zama cewa gap ɗin da ke tsakanin masu da shi da wanda yake tsakanin marasa shi ya yi ƙarfin da ba za a iya haɗuwa ba. To duk lokacin da mai shi ya wuce, yanzu mara shi haushinsa yake ji. Daga jin haushi sai fara hasada, daga hasada sai jin daɗi idan wani abu ya faru da shi. In an yi nisa, shi da kansa ma zai iya afka masa. To idan muka magance shi tun daga asali, mu sanya wa al'ummar mu manufa, mu ɗaura matasanmu akan manufa, ya zama muna da wannan tsarin da za mu ɗora al'umma akan manufa, manufa kuma wacce take ta ginu akan manufar shari'a, ta zama tana da ɗaya daga cikin frameworks da ake da su wanda masana suka ware wajen tantance abin manufar al'umma. A matsayinmu na al'umma, me muke so mu cimma? Adadin matasanmu da muke da su, nawa muke so su zama likitoci? Nawa muke so su zama injiniyoyi? Nawa muke so su zama malaman makaranta masu kwari? Nawa muke so su kasance 'yan kasuwa? Nawa za su koyi sana'o'i na hannu? Dole mu zama cewa muna da wannan manufar. Sannan idan muka tashi, kada su zama manufa ce haka kawai a buɗe wacce ba ta da abubuwan da za su yi mata kaidi. Mu sanya ɗaya daga cikin frameworks da ake da su na tsare-tsaren yadda za a cimma manufa. Akwai wanda ya shahara, ana ce masa SMART framework. Ya zama ya kasance manufar specific ce, an tantance me ake so a yi. Ya zama kuma measurable ne, za a iya auna shi da cewa an cimma kaza ko ba a cimma ba. Sannan kuma ya zama achievable ne, ba a kwaso abin da ba za a iya yi ba, za a iya cimma shi a gaske, a mahanga wacce za a iya tabbatar da cewa an cimma abin da ake buƙata. Sannan ya kasance relevant, yana da alaka da ci gaban al'umma, samar musu tsaro da magance musu tsoro da bunƙasa tattalin arzikinsu. Sannan ya kasance time bound, kada ya zama kawai a buɗe yake, open, ba shi da lokaci. To wannan shine SMART framework. Jiya muna tare da babban malami Dr. Adam Ardo, ya kawo mana wani framework shigen wannan, wanda shi kuma babban malami Sheikh Zakir Naik shine ya yi developing din shi. Ya sa mushi maimakon SMART, shi kuma ya sa mushi Islamic. Ya zama goal ɗinka, framework ɗinsa ya zama Islamic ne. I ɗin Islamic ɗin stand for Islam. Ya zama Islamic, ya zama babban burin naka yana da alaka da babban burin hasamar da kai a nan duniya. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To ya zama yana da alaka da wannan, shine na farko a Islamic. Sai na biyu, S din yana da alaka da specific, kamar yadda yake a can, ya zama cewa takaitacce ne. Na uku, M din stand for measurable, ma'ana abin da za a iya auna shi. Hakanan A din ya zama achievable, sannan kuma I din ya zama intentional, sai kuma C din ya zama consistent, ya zama akwai mudawama akan wannan abin da ka sa a gaba, ka nace har sai ka tabbatar da cewa ka cimma shi. Abu na gaba da zai taimaka mana a matsayinmu na al'umma wajen magance waɗannan matsaloli shine kulawa da ilimi. Kulawa da ilimi.
Wanda wannan ilimin ilimi ne ta ɓangarori guda uku. Ilimi na addini shine kan gaba, ya zama cewa mun kula da ilimin addini. Ilimi na biyu shine ilimin zamani, ilimi na karatun zamani na boko. Nau'in ilimi na gaba shine abin da yake da alaka da ilimi na sana'a. Dole mu koyar da 'ya'yanmu sana'o'i tun suna ƙanana, ba sai sun girma ba. Yana daga cikin kuskuren da muke yi a fuskar entrepreneurship, sai yaro ya gama digiri kuma a ce za a kai shi wajen koyon sana'a, ya koyi ɗinki ko ya koyi walda ko ya kalli gyaran babur ko gyaran mota ko electrical work. Bayan ya gama digiri, yana ganin cewa shi ma yanzu asset ne, shi ma material ne. A wannan lokacin ba zai yi ba, amma tun yana ƙaraminsa, yana junior secondary school, yana zuwa makaranta, ya je islamiyya Asabar da Lahadi, to Litinin, Talata, Laraba, Alhamis sai a batta wannan ya je wajen koyon sana'a. A hankali a hankali yana girma yana koyo. Daga lokacin da ya girma ya gama jami'a, to a daidai lokacin ya kai wani mataki a cikin wannan sana'ar, ba zai dinga jin kunyarta ba. Amma idan aka ce sai lokacin da suka gama sannan za a koya musu, ko da yaranmu ne mata, zai zama cewa ba za su yadda da wannan tsarin ba, saboda suna ganin cewa sun kai wani mataki, kansu kuma ya fara girma. Na ga malam tun ɗazu yana ta miƙo min takarda, kuma ina da bayanai da yawa. Ya ce minti 8, ya ce minti 2 tun ɗazu, so ina ganin ya kamata na dakata. Ga kuma malam mai lacca ta gaba shi ma ya zo, shugaban zamanta, kafin babban malaminmu ya ƙaraso. Dole nan zan gimtse insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ka sami tarayya cikin lada. Kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.